ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al-Asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 101, kuma za mu tashi faslun fil iqrar, wato fasali da yake bayani akan ikirari. Ikirari shine ka tabbatar wa kanka cewa, ko ka tabbatar da cewa akwai haƙƙin wani a kanka. Kamar ka ce wane yana bi na bashin 100,000, wannan shi ake cewa ikirari. Ko ban biya wane bashin da yake bi na, ko wane yana da haƙƙi kaza a kaina, wannan shi ake cewa ikirari. Kamar shaida ne, ka ba da shaida akan kanka. Shine malamai suka yi ka'ida, al-iqraru aula min ash-shuhudi. Iqrari yafi ma shaidu, domin in ka tabbatar da haƙƙi a kanka yafi akan wani ya tabbatar maka kai kana inkari. Idan ka ce kai ba haka ba ne, aka samu shaidu suka ce lalle ana bin ka, za a yi hukunci da wannan, amma dai akwai ɗan shakka ko da ɗan kaɗan ne. Su ba masumai ba ne, ba annabawan Allah ba ne. Amma idan kanka kace lalle wane yana bi na haƙƙi kaza, to wannan ba za a yi shakka ba. To wannan ikirarin idan a gaban alƙali ne lafiyanka kalau aka kai ka kotu, aka ce ana bin ka wani haƙƙi, sai ka ce eh lalle haka ne ana bi na, wannan babu wani iskali, za a lizimta maka ka je ka biya mai haƙƙi haƙƙinsa. Sawa'un kuɗi ne ka ce yana bin ka, ko wani haƙƙinsa ne a wurinka ka ce baka biya shi ba, wannan shari'a ta musulunci za ka biya wannan haƙƙin dole. To amma idan baka da lafiya ne sai ka ce wane yana bi na miliyan 1, rashin lafiyan da kana tunanin za ka rasu, to a nan sai tuhuma ta zo, ko dai kana son ka masa kyauta ne, ko kana son ka yi wa magadanka bukulu, bare ma in magaji ka yi wa ka ce yana bi na kaza, to a nan sai a zo a yi ta tattauna bayanai, a duba halin da kake ciki da kuma dangantakanka da shi wannan mutumin, sai a ga cewa za a zartar da wannan ikirarin naka ko kuma ba za a zartar da shi ba. Wannan shine wanda za mu tattauna a wannan babi. Mala ya ce wa malikul li amrihi aqarra fi sihhatihi li ajnabiyyin nuqtu fi wa ma li warisin fa fihi ikhtulifa wa munfidhun lahu li tumatin nafa wa rasa matrukil muqirri alzama wa huwa bihi fi falasin kal ghurama. Wa malikul li amrihi, mai mallakan al'amarinsa shine baligi mai hankali kuma mai wayo, ba wawa sahuhu ba. To wanda ya mallaki al'amarinsa, mai hankali baligi babba, kuma ba mai wauta ba, a ƙarra wanda ya tabbatar da wani haƙƙi fi sihhatihi, a halin lafiyarsa, lafiyarsa kalau, ya tabbatar da wani haƙƙi li ajnabiyin, ga wani mutum wanda yake ba danginsa ba, uktufi, an bibi wannan haƙƙi, mana za a ce ya biya shi haƙƙinsa. Wani mutumin da ba danginsa ba, ba matarsa ba, ba mijinta ba, shikenan sai ya ce wane yana bi na 100,000, kuma lafiyarsa kalau ba a halin rashin lafiya ba. To sai a ce to a ɗauki 100,000 a biya shi, wajibi ne a biya shi wannan 100,000. Wannan shi babu iskali a cikinsa, ko a gaban alƙali ko ba a gaban alƙali ba, ko wasu ne ma suka shaida da wannan ikirari. In a gaban alƙali ya ce wane yana bi na kaza, shikenan ya biya. In kuma a gaban mutane zai ce wane yana bi na bashin kaza, to za su yi shaida akan wannan ikirari. In an je kotu za su ce lalle a gabanmu ya ce wane yana bin sa haƙƙi na kaza, sai a ce to ga shaidu akan cewa ka yi ikirari, ka tabbatar wa kanka da wannan haƙƙi, ka tabbatar akan kanka cewa akwai wannan haƙƙi, shikenan sai a biya mai haƙƙi haƙƙinsa. So da ka za a zartar da shi. To sai ce Wa ma liwarisin fa fihi ikhtulifa wa munfizun lahu litumatin nafa. Wa ma liwarisin, abunda lafiyayye ya tabbatar yayi ikirari liwarisin ga mai gadonsa. Mutum lafiyansa kalau ya ce wane, ko ya ce ɗansa ko babansa, wani dai daga cikin magadansa, sai ce yana bin sa miliyan 1. To fa fihi ikhtulifa, an yi saɓani a cikin wannan, za a yadda da hakan ko ba za a yadda ba. Wasu suka ce tun da lafiyansa kalau ya ce babansa yana bin sa kuɗi ko ɗansa ko ni ɗan uwansa, ai ba wani tuhuma a ciki, ba za a ce dole sai an samu shaidu ba. Saboda haka sai a biya shi haƙƙinsa, dole ya biya shi haƙƙinsa, babu wani tuhuma tun da lafiyansa kalau, ba yana rashin lafiyar tsoron zai mutu ba ne bare a ce magadansa yake son yau mugunta. Wasu malamai kuwa suka ce a'a, duk da haka sai an samu shaida, duk da lafiyansa kalau, tun da magajinsa ne, to wataƙila yana son ya mallaka masa wani abu ne ba tare da ya mallaka sauran ‘ya'yansa ba, saboda haka ba za a ainihin zartar da wannan ba saboda akwai tuhuma. Ko da yana so ya keɓance wasu daga cikin ‘ya'yansa da wani gida ko wasu kuɗaɗe ban da ‘ya'ya, sai suka ce ba za a yarda da wannan ba. To sai mala ya ce wa munfizun, mai zartarwa lahu a gare shi nafa, ya kore ne litumatin ga tuhuma. Wanda ya ce a za a bashi, to shi ba ya tuhuma tunda a halin lafiya ne ba a halin wato ainihin rashin lafiya ba. Wanda ya ce ikirarin ya tabbata ko da magaji aka yi wa in halin lafiya kalau da shi bai ga wata tuhuma ba. Wannan kuma ya ce ba za a bashi ba saboda akwai tuhuman da ya hararo. Zancen da ya ce idan mutum lafiyansa kalau ya ce ɗansa na binsa kaza ko babansa ko wani ɗan uwansa, to za a tabbatar da wannan, ya biya shi kawai, don ba wata tuhuma da za a ce mai ƙarfi da za a ce yana son ya gada masa wani abu ne kafin ya mutu. Amma idan har a halin rashin lafiya ne, to nan ne akwai tuhuma, wannan za mu yi bayani sa gaba. Sai ce wa ra'sa matrukil muqirri alzama wa hawa bihi fi falasin kalgurama. Wa alzama ya lizimta ra'sa matrukil muqirri, wato kan dukiyan wanda ya tabbatar da wannan haƙƙi a kansa. Wato duk wanda ya ce za a biya wannan magajin haƙƙin da wanda zai gada ya ce yana da shi a halin lafiya, to fa in ma bai biya shi ba har ya mutu, to zai biya daga ra'asul mali. Wato shine ba za a ce wai a jira a kasa dukiyan uku in kashi ɗaya zai ɗauka sai a sa a kashi ɗayan ba, a'a, ai bashi ne. Tunda an tabbatar da bashi ne, ko da dukiyar za ta ƙare sai an biya wanda ya yi itirafin ya yadda cewa yana bin sa bashi. Shine ma'anan wannan. Amma turuk ana nufin tarika. Tarika shine dukiyar da mutum ya bari bayan ya mutu. To sai ce wa alzama ya lizimtawa ra'sa matrukil muqirri, wato kan dukiyan almuqirri wanda ya tabbatar da wannan, daga cikin dukiyansa za a ɗauka ko da za ta kusan ƙarewa, ba za a ce cikin kashi ɗaya cikin uku ba, za a biya wanda ya ce yana bin sa wato ainihin bashi, sawa'un yana raye za a biya ko bayan ya rasu. Sai ce wa hawa bihi, wa hawa shi wanda aka yi wa iqrarin cewa yana bin bashi, bihi da sababin wannan iqrarin, kalgurama, kaman wa'inda ake bin bashi ne ko suke bin bashi fi falasin a lokacin da aka yi wasoso. Wato idan wasoso aka yi, shine ya zamana mutum bashi ya masa yawa har ya kewaye dukiyarsa. Masu bin sa bashi suka fahimci fato wannan dukiyan tana ta karewa kuma a yanzu ma baran iya biyan mu bashi ba, sai kai shi ƙara, aka kai shi, suka kai shi ƙara, to za a taka masa birki wajen tasarrufi da dukiyansa, sai an biya waɗanda suke bin. To idan dukiyan ba za ta biya ba, kaga kowa da a san masa ne, a ce kowa a kashi uku zai samu kashi biyu, ko a kashi biyu zai samu rabi. To shi wanda aka yi wa ikirarin da waɗanda shaidu suka tabbatar da cewa wato suna bin wannan mutumin bashi, duk ɗaya suke, ma'ana za su yi muhasa, shine a ɗan ba wa kowa ɗan daidai gwargwado, kowa ba zai samu yadda yake so ba.
Misali, wanda yake bin 100,000 a bashi 50,000, mai 50,000 a bashi 25,000, wa haka za. So da haka in dukiyar za ta isa shi kaɗai yake bin bashi, sai a biya shi. Shi wanda aka yi wa ikirari yana bin bashi. In ko akwai wasu waɗanda suke bin bashi har ma sun kai ƙaransa, an sa masa kilili, an sa masa takunkumi wajen aiki da dukiyarsa saboda a biya waɗanda suke bin bashi. To shi kuma wannan sai aka ce shi ma lalle yana bin bashi, to zai shiga cikin wa'annan waɗanda suke bin bashi. Shine ma'anan kalgurama kenan, wa huwa uswatul ghurama, daidai yake da waɗanda suke bin bashi. In ba su samu duka bashin su ba, to shi ma bai samu bashin sa gaba ɗaya ba. Amma kaga in dukiyan za ta isa kowa sai a biya shi. Wato ba za a ce shi ai ikirari ne a bashi nasa duka, su kuma nan shaidu ne suka tabbatar a ɗan san musu ba, shi ma san masa za a yi gwargwadon abin da yake bi, gwargwadon abin da za a bashi, duk da cewa ikirari ne daga wajen shi wanda ake bin bashi. Ina fata mun fahimci wannan. Matruk ana nufin almalul matruk, an shafe mausufin ne aka bar sifa. Wa ra'sa malin matrukin muqi, ra'sa mali matrukin muqi, kaga dukiyan da aka bari kenan. Sai ce wa in yakun li ajnabiyyin fil marad ghairi sadiqin fa wa nafidhul gharad wa li sadiqin aw qaribin la yarith yabtulu mimman bi kalalatin wurith. Wa in yakun li ajnabiyyin fil marad, wa in yakun, idan ikirarin ya kasance li ajnabiyyin ga wani mutum wanda yake ba ajnabi, ajnabi wato wanda ba dan uwa ba, fil mara kuma a halin rashin lafiya, wato bai da lafiya kuma yayi ikirarin wani wanda ba dan uwansa ba yana bin sa bashi. Ka san wancan a ba mun ce a halin lafiya ne wannan ikirarin, muka ce a bashi, sawa'un magaji ne ko ba magaji, wanda zai gado ne ko ba wanda zai gado ba. To yanzu wannan kuma wanda ba magaji ba ne, kuma kamar aka yi ikirarin cewa yana bin bashi fil marab a halin rashin lafiyan da ake tsoron mutuwa. Kawai mutum ne ba da lafiya sai ce kawunsa yana bin sa miliyan 5, kawunsa ko yafindonsa ko goggonsa, kaga su ba sa cikin magada, ba sa cikin magada, kuma a halin rashin lafiya. Ghairi sadiqin, afan ba kawunsa ne nufi ba, abin nan ana nufin ba kawunsa ba babbansa ba wanda yake bin gado ba. Za mu zo kan ɗan uwansa wanda ba gado ba, wanda ba yin gado ba kwata-kwata, shine ajnabi, wani mutum daban bai da lafiya sai ce yana bin sa bashi kaza, misali ya ce yana bin sa miliyan 5 a halin rashin lafiyar da ake tsoron zai rasu. Mutumin kuma ghairi sadiqin, ba abokinsa ba ne, babu abokantaka ko wata aminantaka tsakaninsu. To fa hawa shi nafizul gharab, abun zautarwa manufarsa kawai a ɗauka a bashi. Mutum ne ba da lafiya ya ce Zaidu yana bin sa miliyan 5, Zaidu nan kuwa ba abokinsa ba ne kwata-kwata. To sai a ce kawai a biya Zaidu kuɗinsa, lallai an yadda da bashi. To amma in Zaidun abokinsa ne fa, akwai mutunci tsakaninsu, akwai kyautatawa tsakaninsu, to shi bara a ce a biya kai tsaye ba, sai an duba su waye masu gadonsa, akwai ‘ya'yansa a masu gadon ko babu. In akwai ‘ya'yansa to ba za a tume shi ba, sai a ce a bayan ba ‘ya'yansa kuma to ƙila yana so wa ‘yan uwansa mugunta ne. Mun fahimta? So da kai don wani ne wanda ba ɗan uwa ba, a halin rashin lafiya na tsoron zai mutu, sai ya ce yana bin sa, shi marar lafiya ya ce ana bin sa, shi wannan mutum yana bin sa kuɗi, kuma ba abokinsa ba, ba ɗan uwansa ba, to za a zartar da abin da yake nufi, ma'ana za a biya wancan ɗin a cikin dukiyansa, duk da cewa yana rashin lafiya na tsoron zai mutu. Domin ba sababin da zai ce yana bin sa bashi alhalin baya bin sa, saboda ba ɗan uwansa ba ne kuma ba abokinsa ba ne. Sai ce wali sadiqin, in kuma aboki ne au qaribin ko makusanci, wato ɗan uwa kenan, la yaris, wanda baya gado, yabdulu, wannan ikrarin yana bashi min kalala uris, wanda ake gadon sa bi kalalatin da kalala, shine wanda bai da ɗa bai da uba, shine kalala. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun Walahu akhun, to sai aka ƙara laysa lahu waladun wala walidun, ji sai na Abubakar. Kuma haka ake tafiya. Wato bai da magaji, mutum ya rasu bai da wanda zai gaje shi, za a gaje shi kalala ne, bai da ɗa kuma bai da uba, amma yana da ɗan uwa. Amma da yasa aka ce bai da uba? Saboda ai in akwai uba ɗan uwa baya gado, ɗan uwa baya gado. To idan kalala ne za a gaje shi, wato bai da ɗa, bai da jika, bai da uba, ‘yan uwansa ne za su gaje shi, shaƙiƙai ko ne abbai. To sai ya ce ai Zaidu abokinsa yana bin sa miliyan 10, ko wani abun nan kawunsa, ko wani goggonsa cikin wanda ba sa cikin magada, sai ya ce yana bin sa bashi miliyan 10. To a nan ba za a yadda ba, ba za a yadda ba, saboda ai wayannan ‘yan uba ne za su gaje shi, shi yasa ƙila yana son ya rage musu gado, ya yi wa wani ɗan uwansa kyauta ko kuma abokinsa, sai a ce ba za a yadda da wannan ba. Amma kaga da yana da ɗa a raye mai gadonsa, sai ya faɗi wani mutum daban abokinsa yana bin sa bashi, ko kuma wani ɗan uwansa wanda ba mai gado ba, a nan za a yadda saboda mai ba zai wa ɗansa mugunta ba ko jikansa, ba zai wa ɗansa ko jikansa mugunta ba. Amma in kalala ne za a gaje shi, sai a ce a kai, ba za a ba shi gado a bisa zancen da ya fi shahara, a bisa zancen da ya fi shahara. To a nan sai ka gyara, wuris ne ba waris ba. Wali shadiqin aw qaribin la yabtu mimman bi kalalatin wuris, mimman wuris da aka shi bi kalalatin da kalala, ba mimman warisa daga wanda ya sai ka gyara, kuskure ne daga wurin bugun littafi. Sai wa ila bi kulli hali inda yukazu bil ibdali qila bi itlaqin wa limni al-qasimi yamdi min thulthi bi hukmin jazimi. Wa qila, wasu malamai suka ce bal ba ka bayanzi wani kirarin yana zartuwa bi kulli hali ko hali, wai sawun za a gade shi kalala ko yana da ɗa, in dai ikirarin wani ɗan uwansa yana bin sa bashi ko wani abokinsa, to za a biya wannan bashi. Su kuma nan ba sa tuhuma kenan. Amma kun ga magana ta farko shine idan yana da ɗa ko jika za a yadda a biya bashi, in ko ba ɗa ba jika, wasu ‘yan uwansa ne za su gaje shi, za a mai shi cewa yana son ya rage musu gado ne, ya ba wancan wanda yake ɗasawa da shi, sai a ce ba a yadda ba. Shine zancen da aka fi dogara da shi. Kuma a ba wa wanda aka yi yana bin sa haƙƙi babu tuma a wajensu. Saboda haka don a kuɓutar da shi mamacin daga bashin da ake shakkan ana bin sa ko ba a bin sa. Sai ce wa inda ma yu'bil ibtali, wa inda ma yu'kazu, yayin da ake ɗauka ko ake riƙo bil ibtali da ɓatawan, wato yayin da aka tafi da aka fi dogaro da shi cewa idan bayi da ɗa bayi da jika ba za a yadda abokinsa ko ni ɗan uwansa ya kirarin yana bin sa bashi ba a halin yana rashin lafiyan da ya kusan mutuwa. In mun ɗauki wannan maganan, ƙila wasu malaman suka ce bi itlaqin, wato saki babu ƙaidi ne, za a biya shi daga ra'sul mal. Abin nan ba za a biya shi a ra'sul mali ba, ba za a biya shi wato daga abun nan ba, daga ainihin sulusin dukiyan ba. Saboda haka ba a biyansa kwata-kwata, in dai mun tafi akan cewa ba za a biya shi ba, shi wanda aka iƙirarin yana bin bashin saboda babu ɗa, babu ɗan ɗa. To sai a ce to ba za a biya shi a asalin dukiya ba, kuma ba za a ce a'a a cikin kashi uku in za ta ɗauka a biya shi ba. Wal ibn al-Qasimi, a wajen Abdurrahman dan Qasim, yamdi min as-sulusi, yana zartuwa ne wannan ikirarin daga kashi ɗaya cikin uku na dukiya bi hukmin jazimi, da hukunci wanda yake na yanke. Wato shi kuma sai ya ce ba za a biya a ra'asul mali ba, amma idan kashi ɗaya cikin uku na dukiyan za ta ɗauka, to ko da ba yi da ɗa za a iya wato ainihin biyansa, za a iya biyansa. Amma wancan zancen shi aka firin jarwa cewa in dai akwai tuhuma to ba za a biya wanda aka yi wa ikirari ba. Tuhuman kuma shine ya zama ba ɗa ba ɗan ɗa, amma akwai ɗa ko ɗan ɗa, wannan kuma za a biya shi. Wa haythu mal iqraru fihi lil walad, Ma ghairihi falaysa fihi min marad ma'a zuhuri sababil iqrari, fa in yakun dhaka an ikhtiyari fazu uquqin wa inhirafin yukamu lahu bihi wa zul bururi yuhram. Wa haythu ma al-iqraru fihi wa haythu ma al-iqrar da iqrar fihi a cikin salil walan nadani. Wato mutum ne ya duba ɗaya daga cikin ‘ya'yansa sai ce yana bi na miliyan 10 ko miliyan 5 da su ma'a gairi, kuma tare da wannan yaron akwai wasu ‘ya'yan daban, ba shi ne kawai, akwai wasu ‘ya'yansa. So sai suka ce falaisa fihi yarwa a cikinsa, wato ba za a ce ba za a biya wannan yaron da aka yi wa ikirarin yana bin bashi, wanda baban sai ce yana bin sa bashi ba, duk da cewa akwai wasu yaran, amma ba za a yi inkari mai ikirarin ba, za a biya shi amma da sharadi ma zuhuri sababil iqrari, tare da bayyanan sababin ikirarin, tabbatar da wannan. Kun gane? Ma'ana kamar a ce ga shaidu nan sun tabbatar yaron nan ya gaji kuɗi wajen ba, ya gaji kuɗi, kuma baban shi yake riƙe da kuɗi. Da ya zo da suwa sai ce to da cikin ‘ya'yana wane yana da miliyan 10 cikin dukiyata wanda ya gada, kuma akwai shaidu akan haka, shi kenan sai a bashi, sai a bashi, domin bayyana sababin ya bayyana. Ko wani ne ya bashi kyauta na miliyoyi ko na kuɗi, kuma an sani baban ne ya karɓa, da ya zo da suwa ce to akwai kuɗin wane a hannuna, in na rasu a biya shi, to wannan za a biya domin sababin ya bayyana. Akwai wani ɗa ya zama yana da kuɗi a wajen mahaifinsa ko wajen mahaifiyarsa, sai ce amma fa in yakun zaka an ikhtiyari, fa in yakun zaka, in hakan din ikirarin ya kasance an ikhtiyari a bisa zaɓi ne, babu wasu shaidu, ba abun da ya bayyana cewa ɗan yana da dukiya a wajen babansa, kwatsan kawai sai ce ai in na rasu wane yana bi na miliyan 3, kuma alhali yana da wasu ƴaƴan. To sai a duba ya suke da yaro, ya suke da yaro, suna ɗasawa ko ba sa ɗasawa, domin a gane akwai tuhuma ko babu. Sai ce fazu uquqin, yaro ma'abocin cutar da iyayensa, baya kyautatawa baban, wan hirafin da fandarewa, juya baya, in an ce zai ce bai zai ba, shine kangarewa kenan. Ga musgunawa iyayen, ga kangare musu. Sai kuma baban ya ce yana bi na miliyan 10, in na rasu a bashi. Wannan yukamu lahu bihi, za a masa hukunci da wannan ikirarin a gare shi, za a ɗauka a bashi, don ba wani dalilin da yake nuna baban wai zai tausaya masa ba abin sa bashi, ya ce yana bin sa bashi don ya mallaki wani abu. Dama shi dan tawaye ne wa uban, cutar da baban ma yake yi. Aqu walidi, baya yi wa baban biyayya, ga cutarwa ga kuma tawaye wa baban, iba zan yi ba. Amma wani yana bi na miliyan 5 a cikin abin nan, yana bi na miliyan 5 na kashe ta, to za a ɗauka wannan dukiyan a bashi don ba tuhuma nan. To amma sai ce wa zu bururin, mabocin kyautatawa iyayen ko jam'u birri, mabocin kyautatawa iyayensa yuhramu, shi kuma ana haramta masa wannan ikirarin saboda tuhuma. Yaro ne mai tausayawa babansa ma, yana ɗaukan hidiman babansa, in ya ce yayi zai yi, in ya ce ya bari zai bari. To shikenan da baban ya zo rasuwa, ba yana da rashin lafiya zai rasu, sai ce ai yaron ne yana bi na miliyan 10. Sai ce a akwai tuhuma, saboda sauran yaran ba sa kyautata maka, shi kuma yana kyautata maka, kana son ka ware shi ya zama yana da jari, in an zo rabon gado kuma a haɗa a riba da shi. Sai a ce ba za a bayar ba domin wannan zalunci ne. Ai hidiman da yake maka in ya je lahira zai samu sakamakon, a duniya ma zai samu wannan albarka, ba sai an ɗebi dukiyan wasu an bashi ba. Domin idan mutum ba da lafiya, ai dukiyarsa kuma ba tasa ce gaba ɗaya ba, haƙƙin magada ya ɗan fara nuna sigina. To da haka akwai alama na haƙƙin magada, ba za a barka kai abin da ka ga dama ba, kar kuma ka zo ka yi abin da za ka cutar da magadanka. To idan yaron mai masa biyayya ne, mai kyautata masa ne, da ya zo da su ya ce ai yana bi na kaza, kuma babu sababi, ba shaidu a kai, ba za a yadda ba. Sai a ce a wannan ba za a bashi ba, ya ji tausayinsa ne, yana so ya saka masa ne kyautata ne masa. To ai Allah zai saka masa, ba sai ka saka masa, zai ga abun a rayuwarsa, zai ga albarkan. Sai a ce ba za a bashi ba.
Amma kaga wancan ɗan tawayen kangararren shi kuma sai a bashi, don ba wani abun da za a tume shi cewa ko yana so ya kyautata masa, tunda shi ma bai kyautata masa ba. Ina fata muna bayyana. Sai ce wa in yakun li zawjatin biha shugif falman'u wal aqsu bi aqsin yattasif wa in jahilna inda zaka halahu falman'u mimman irthuhu kalala. Yace wa in yakun li zawjatin, idan wasicin da yayi na cewa ana bin sa wani haƙƙi, li zawjatin matarsa yiwa a cikin matansa, sai ya ce wance tana bi na miliyan 1 ko da na mutu, bai da lafiya ne, akwai alamar rasuwa. To za a duba matan a gani. Idan matan biha shugif, an sa masa jaraban sonta, shine ma'anar shugif, kashagafaha. Saboda haka son ta ya rufe shi, lulluɓe shi, ya rufe ta, an gane yana mutuwan sonta ne, yana mutuwan sonta da ya zai rasu ya ce tana bi na miliyan 10, kaga ta sami miliyan 10 kuma a riba gado ne. Nan sai a tume shi falman'u, to a nan za a hana, bara a bashi ba, bara a bata ba. Za a dan me yasa? Kuma ko da ma a ce ba ita kaɗai ba ne, ita kaɗai ce kai, kaga zai rage wa sauran ƴaƴansa da sauran masu gado gado. Ballantana a ce su biyu ne ko su uku, an san yana tsananin son ta, yana fifita ta akan sauran wajen soyayya. Ya zo da su ya ce tana bi na miliyan 5, a bara a bata. Nan akwai tuhuma ko? Akwai tuhuma. Sai ce wal aqsu sun kuye kuma idan wacce baya so ne, baya jin daɗin zama da ita, kullum rikici, to bi aksin yadda yana siffantuwa bi aksin da aka sin wancan, ma'ana za a bata. Sai kuma cikin matansa akwai ‘yar tawaye wanda baya jin daɗin ta, kullum kokawa, shi kawai yana zama da ita saboda ‘ya'yanta ne kawai, lalura ne, amma kullum rikici a tsakaninsu, baya son ta, ko ba ta kyautata masa, ko haka kawai baya son ta har an gane. Da ya zo da su ce tana bi na miliyan 5, wannan sai a ɗauka a bata, don ba tuhuma a ciki, ba wani hujjan da zai sa fifita ta akan sauran iyalansa, tunda ba daɗin ta yake ji ba. To a nan sai a bayar da wani babu tuhuma. Kaga tuhuma take hana a bayar. Kuma wannan ko da kalala ne za a gaje shi ko ba kalala ba, ma'ana ko yana da 'ya'ya ko ba 'ya'ya, ko in ya mutu 'ya'yansa za su gaje shi, ko kuma in ya mutu ma bai da 'ya'yan, ba mai gado sai 'yan uwansa, duk za a bata idan har baya jin daɗin zama da ita, ba son ta yake ba. Idan kuma dama yana tsananin son ta, son ta ya rufe masa ido, to ba za a bayar ba wannan, sawa'un yana da 'ya'ya masu gado ko bai da shi. Wannan shine hukunci. Sai ce wa in jahilna inda zaka halahu falman'u mimman irthuhu kalala. Wa in jahilna, idan muka jahilci halahu, halinsa, inda zaka a yayin wannan ikirari da ya ce cikin matansa ya ce Zainabu tana bin sa miliyan 1, sai muka kasa gane Zainabu ne yana tsananin son ta ko ba tsananin son ta, an kasa ganewa, babu tabbas. To kaga balle in yana tsananin son ta kaga ba za a bayar ba, in baya son ta kuma za a bayar. To yanzu an kasa gane wanne ne. To sai ya ce falman'u, za a hana ne mimman irsuhu kalala, daga wanda gadonsa ya zama kalala. Idan gadonsa ba ‘ya'ya a ciki, ‘yan uwansa ne za su gaje shi, kuma ba an kasa gane yana jaraban sonta ko ba jaraban sonta, sonta ya rufe masa ido ko kuma yana da matsala da ita, to a nan ba za a bata ba, saboda ai masu gadonsa ba ‘ya'yansa ba ne, ƙila yana son ya rage musu gado ne, saboda haka sai ya bawa wato ainihin matarsa, duk da dai cewa ba wai son ta ya rufe masa ido ba ne ko kuma suna da matsala ba, an kasa ganewa dai. Kaga inda son ta din ya rufe masa ido sosai za a gane, idan rikici sosai tsakanin su nan ma za a iya gane. Tunda aka kasa ganewa to baina baina ne, to tunda baina baina ne to sai a gane, sai a duba a ga yana da magada 'ya'ya, in yana da su ba za a bata, za a bata, don ba wani dai da zai sa ya yi wa ‘ya'yansa mugunta. In kuma bai da ‘ya'ya, ‘yan uwansa ne za su gaje shi, sai a ce to a nan bara a bata ba, kawai yana so ya rage wa ‘yan uwa gado ne ya ƙara mata. Sai wa min dhuri kulli halin laysa bil wa ma wahidin, tare da ɗa guda ɗaya mina zuri cikin maza, a ce yana da ɗa namiji ƙwaya ɗaya da zai gaje shi, amma sai ya ce wa Matarsa ya ce matarsa tana bin sa bashin kaza, kuma ba a gane yana jaraban son ta ko yana ƙin ta ba. To fi kulli halin, a kowane hali, laysa bil mahzuri, ba abun hanawa ba ne, nan sai a bata, tunda akwai ɗa kaga shikenan ba tuhuma. Anan za a bata, tunda an kasa gane wani hali take ciki, yana jaraban son ta ko kuma da ɗan sauƙi, ko kuma suna adawa, ba a gane ba. To a nan ba za a hana ta ba in dai akwai ɗa, don bai zai wa ɗansa mugunta ba. Kaza kama ta'addudin fihim zakar ma minhum zu sigharin wa zu kibar. Kaza ka haka nan ma ta'addudin, in ƴaƴan ma suna da yawa, fihim zakar, a cikin su akwai ɗa namiji wanda zai iya kwashe wato dukiya na a gado, shi ma haka ne. To guda ɗaya ma ballantana suna da yawa, maza da mata. Yace ma minhum zu sigar, a cikin su akwai ƙarami, wa zu kibar, da kuma wato ainihin manya. A ce yana da 'ya'ya ƙanana da manya, shikenan kaga babu wani tuhuma a ciki. To amma kenan idan ya ce yake da ita kuma ƙarama, to a nan akwai tuhuma kenan. Kaga in namiji ne zai kwashe dukiya, in ya ce mace kuma ba za ta kwashe ba. To ƙarama ce, sai kuma ya ce yana bin ta bashi. Wasu malamai suka ce to tunda ya ƙarama ce ƙila ba za ta kwashe dukiyan ba, kuma dole ajiye dukiyan za a yi, ba za ta bata ba. Bara a ce in babba ce kila ta dinga kyautata mata da dukiyan, karama kuma kaga ba ta kashe dukiyanta ba. Sai a ce kai ana tuhumar da yana son ya dan ba ta kyauta ne kafin ita ta girma. Ko suka ce to ba za a bawa matan ba, tunda an kasa gane wani hali take ciki. Na fata muna fahimta. Ana duk ana magana wanda ba a gane yana tsananin son ta ko kuma baya son ta ba. Amma wanda a gane yana tsananin son ta ba za a bayar ba, alayi hali. Wanda yake tsananin ƙinta kuma za a zartar da shi in ya ce tana bin sa bashi. Sai ce ina ne? Wa in yakun bi ghairi dhaka mutlaqa qila musawwagun wa qila muttaqa. Wa in yakun, idan ya kasance bi ghairi zaka, ba da wancaninka ba, wato ba kalala ne za a gaje shi ba, mutlaqan, wato akwai 'ya'ya kenan, mutlaqan saki babu kaidi, kanana ne 'ya'yan ko manya, a dangane da wanda ake jahilta, ƙila wasu malamai suka ce musawwaghun, an halatta masa, wato ainihin za a iya bata, ba kalala ba ne, akwai ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan manya ne ko ƙanana, wasu suka ce za a bata, za a ainihin wato in tunda ba a gane yana tsananin son ta ko kuma yana ƙinta ba. Wakila wasu malamai suka ce muttaqa, wato za a kiyaye, ba za a bata saboda ai an jahilci halinta, yana tsananin son ta ko baya son ta, suka ce ba za a wannan sabanin malamai. Amma kaga ta inda yake tsananin son ta ba za a bata ba, inda yake tsananin kinta kuma za a bata. Anan ne ake da saɓani. Sai ce wa in yakul liwarisin ghairihima, wa in yakul liwarisin ghairihima ma waladin fa fil asahhi lazima, wa dunahu limalikin qawlani bil man'i wal jawazi marwiyani. Wa in yakul liwarisin, idan kuma wasicin ya kasance na wani magaji ne ghairihima waninsu, ko kuma ikirarin kai, tunda ba maganan wasici muke, ikirari na wani magaji ne amma ghairihima ba ɗa ba kuma ba mata ba. Mutum ne ya zo rasuwa yana rashin lafiya zai rasu, sai ce mamansa tana bin sa miliyan 10 misali. Kaga shi ita ba ɗa ba kuma ba me ba, ba mata ba. To yanzu ya za a yi? Ma'a waladin, kuma yana da ɗa, yana da ɗa ɗansa na cikinsa, amma sai ce mamansa tana bin sa bashi miliyan kaza. To wannan fa fil asahi, a cikin zancen da yafi inganci, lazima ya lizimta a bata wannan kuɗi. Amma su malamai sun ce ba za a bata ba tunda mama ce. Wasu suka ce za a bata. Ka san wace kan iya tausaya uwarsa ko da akwai ɗa, ko da akwai ɗa, sai tausaya mata ko ƴaƴan ba za su iya riƙe ta kamar yadda shi ya riƙe ta ba. Suka ce to ba za a bayar, ba za a bata ba. Amma wasu malamin wanda shine yafi inganci suka ce za a bayar mana tunda akwai ɗa, zai wa ɗansa mugunta ne? Ai ɗan jika ne, zai kula da kakarsa. Suka ce za a bayar. Wannan shi zancen da yafi inganci. Yace wa dunahu, in ko babu ɗan, mutum ya ce wa mamarsa, ya zo da su ya ce mamarsa tana bin sa bashin miliyan 3, Kuma bayi da ɗa, to li Malikin qaulani, akwai maganganu guda biyu a wajen Imam Malik. Maganganu guda biyu Malikin yayi. Bilman ya ce kar a bata tunda babu ɗa. Kila yana son yayi wa ƴan uwansa mugunta ne wanda za su gaje shi. Inda akwai ɗa da bai zai haka ba. Sai ya ce to kawai kar a bata. Ai yanzu uwarsa ne yake son ta samu dukiya mai yawa tunda ba ɗa yake da shi ba, ballantana a ce dukiyan za ta koma wajen ƴaƴan. Wannan shi magana ta farko. Wal jawazi, da kuma halattawa. Marwiya ne duk abin ruwaitowa guda biyu. A wani wurin kuma sai ce halal ne ma, halal ne ko da ba daɗi, ai uwa ce, tunda akwai wasu masu gado. Saboda haka sai ya ce halal ne. A wata magana ya ce kar a bara, wani maganan kuma ya ce wato ainihin ya ce a bayar. So yana da riwaya guda biyu. Me yasa mutum zai zama yana da riwaya guda biyu? Zai zama yayi wannan fatawan daga baya kuma ya canja fatawa. To amma ana kasa gane wacce fara yi a farko. Idan an san wanda ya fara yi a farko, wannan ƙarshe sai a ce ta ƙarshen ta shafe ta farkon a wurinsa. Kamar yanzu Imamu Shafi'i yana da fatawoyin da ya a Iraki, yana da fatawoyin da ya kuma a Misra. To na Iraƙin su ne farko, al-mazhabul qadim, da daidaiyan mazhaba. Na Misra su ne na ƙarshe, al-mazhabul jadid. To kaga in an ce a mazhabansa da daidaiya ga wanda ya, a mazhabansa sabuwa kuma ga wanda ya, kenan yayi wancan kuma ya janye yayi wannan. Amma duk da haka baya nuna cewa wai ta ƙarshen ita ce tafi inganci, a'a, sai an duba dalilai kafin a gano. To wani lokaci ko sai a kasa ganewa. Sai ma Malik yana da fatawa biyu, in babu ɗa za a bata, za a bata ainihin, za a zartar da wannan. Wannan ba sai uwa ba, ko da ɗan uwa ne. Ko ka ce in akwai, in an babu ɗa za a bata, in babu ɗa ba za a bata ba. So yana duba in dai in akwai tuhuma ba za a bata ba, in ba tuhuma kuma sai ya ce za a bata. A wani nazarin nasa akwai tuhuma tunda babu ɗa, yana so ya bata, ya bar mata dukiya mai yawa, sai ya ce ba za a bayar. A wani nazarin kuma sai ya ce ba wani tuhuma tunda uwa ce kan ai shekaru sun yi nisa, sai ya ce a bata. To wannan duka ijtihadi ne malamai suke. Sai ce wahalatu zawjati waz zawji sawa wal qabbu lid-dayn ma'a ad-dayn istawa. Wahalatu zawjati, halin mata. Ku daina ta wannan wuraren saboda sola ce. Ku yi haƙuri masu caji. Wahalatu zawjati, halin mata, wa zawjati sawa. Kamar yadda an ba muka ce idan mutum ya ce matarsa tana bin bashi, abin nan matarsa tana bin sa bashi, sai a duba a ga yana tsananin son ta, sai ka ba tunda yana rashin lafiya, in ku dama dawa tsakanin su baya son muka ce za a yi. To shine ma'anar wannan wahalar zawjati wa zawji sawa, halin miji da halin mata. Sai ce wal qabbu lid-daini ma'a ad-daini stawa. Wal qabbu lid-daini, karɓan bashi, ikirarin ta karɓi bashin da take bin mijinta, ma'a ad-daini da cewa kuwa mijin yana bin ta bashi, istawa sun daidaita. Wato kamar a ce yanzu mutum ya auri mace bata biya shi sadaki ba, an sani sadaki bashi ne. Da ta zo rasuwa sai ta ce na fa karɓi sadaki na, na karɓi sadaki na wajen wane, kada in rasu ku ce ya biya sadaki. To za a duba a gani, in tana mutuwan son sa sai a ce ba yadda ba, sai ya ba da sadaki. In kuwa rikici suke dama ba son sa take ba, lalura ne, sai a ce an yadda. Kun ga wannan qabdu daini kenan. Ko kuma da an san tana bin sa wani bashi, da ta zo da suwa ta ce to miliyan 1 da nake bin mijina fa ya biya ni. Sannan ma sai a duba a gani, in tana mutuwan son sa ya ce ba yadda ba, tana son ta rage masa nauyi ne, kuma zai shafi magada. In ko rikici ne dama tsakanin su ba ta son sa, lalura ne take zaune, sai a yadda. To kun ga shine kenan wal qabdu lid-daini kenan.
Sai aka ce ma'addai tare da bashi istawa sun daidaita. To haka nan kuma idan ta yi da'awan cewa shine ma'addai ne ba tare da bashi, shine ta yi da'awan da ta zo da suwa sai ta ce mijina wani yana bi na miliyan 3 ko yana bi na miliyan 5. Sannan ma za a duba tana tsananin son sa, sai a ce ba yadda ba, akwai rikici tsakaninsu kullum, ba son sa take yi ba, sai a ce an yadda. Kun ga abu biyu ne kenan ko? Bashin da take bi in ta ce ta karɓa, shi ma za mu gwada mu gani. In haka kawai ta ce yana bin ta bashi, shi ma za mu duba mu ga halin zamantakewansu. In tana mutuwan sonsa ne kawai ta ɗaga masa ƙafa ne. In kuma akwai rikici tsakaninsu sai a ce a bata. In kuma an kasa ganewa tana tsananin sonsa ko bata sonsa sosai, to sai mu koma wanda aka jahilci halinta, kamar yadda aka jahilci halin mace, sai mu ce to in za a gaje shi babu ɗa, sai mu ce ba mu yadda ba. In kuma akwai ɗa sai a ce an yadda, tunda bai zai kawo wa ƴaƴansa na ƙasu tawaya na gadon su ba. Na fata mun fahimta. Sai ce wa mushhidun fi mawdinaini bi adad li dalibin yunkiru annahu tahad lahum bihi qawlani wal yaminu ala kilayhima lahu ta'yin. Wa mushhidun, mai ba da shaida akan kansa, mai ikirari kenan, fi mawdinaini a wuri guda biyu, bi adadin da wani adadi, li ɗalibin ga mai bin sa bashi. Nan ya zo ya ce wane yana bi na 100, 100,000. Ya je wani wuri ma ya ce wane fa yana bi na 100,000, ku shaida. Kaga an samu shaidu a can, an samu shaidu a can. To yunkiru sai yake inkarin annahu tahad, shi wanda yake neman a biya shi bashi shine ɗalibin yunkiru, sai yake inkari saboda akwai zamiri a nan boyayye, ad-damirul mustatir, wanda shine fa'ili, ya'udu ila aqrabi mazkurin, wanda aka ambata na kusa. To shi wani mai bin bashin yunkiru sai yake inkarin annahu ittahad, cewa abu guda ɗaya ne, annahu cewa sha lamarin ittihad bashin ya haɗu ne. Wai sai ya ce abun da ya faɗa 100,000 da ya ce ina bin sa a wuri kaza, to ba su ne wanda ya je waje kaza ya ce ina bin sa 100,000 ba. Shi ko wanda ake bin bashi ya ce a'a, wannan 100,000 da ita ne da na je wuri kaza na cewa ne yana bi na na kafa shaida, da na koma wuri kaza ma na cewa ne yana bi na na ƙara kafa shaida, abu ne guda ɗaya. Shi kuma mai bin bashi ya ce a 200,000 ne. Kun fahimci matsalar inda take? So da haka a Jimeta ya samu mutane ya ce wane yana bi na 100,000, ya je Ngurore kuma ya samu wasu mutane ya ce wane yana bi na 100,000. Kaga a zahiri kan ai abu ɗaya ne ko? To shi mai bin bashin sai ce a biyu ne, wanda ya ba da shaida a Jimeta, wanda ya faɗa a Jimeta daban, wanda ya faɗa a Ngurore daban. To yanzu ya rikicin zai zama? To shine sai ya ce suna da maganganu guda biyu da sababin wannan, malamai kenan ko? Wasu malamai suka ce 100,000 ne, wasu kuma suka ce nawa? 200,000 ne kawai. Sai ce wal yaminu rantsuwa lahu ta'yinu, yana da ayyanawa ala kilaihi ma a bisa duka maganganun guda biyu. Wannan ya ce za a yadda 200,000 ne, amma ya rantse billahi la ilaha illa huwa, shi mai bin bashin 200,000 ne, ba maimaici ba ne, daban-daban ne bashi. Ɗayan kuma, ɗaya maganan kuma suka ce 100,000 ne bai maimaitu ba, amma shi wanda ake bin bashin ya rantse billahi lazi la ilaha huwa 100,000 ne, ba maimaici ne, ba wai ƙari ba ne, ba wani bashin ba ne. Kaga wanda ya ce 100,000 ne ake bin bashi, ya lura cewa kakan iya ka zo ka ba da shaida ka ci a nan kai hirawa ne yana bi na bashi, ka je can ma in ka tashi kai hirawa ne yana bi na bashi. Kaga in ka duba wannan magana za ta yi ƙarfi cewa fa ya maimaita ne. Wanda kuma ya duba cewa ikirari ne, shi zai iya yiwa ya zama a baka bashin 100,000 yanzu, sai ka zo ka ce wane yana bi na bashi, sannan mutum ne ya sake baka bashin 100,000 a wani wuri, sai ka sake cewa wane ya bani bashin 100,000, kaga ya zama nawa kenan? 200. To in ya duba wannan sai ya ce to 200,000 ne. To amma kowanne a rantse, in ka rantse to kaga baka da abun nan, in ka rantse kana da gaskiya kenan, in baka rantse ba kuma baka da gaskiya. In an ce 100,000 ne, wanda ake bin bashin ya rantse billahi la ilaha in ya rantse shi kenan, sai a sa shi dole wannan ya karɓi 100,000. In an ce 200,000 ne kuma mai bin bashin ya rantse 200,000 ne, in ya rantse 200,000 ne, to dole a sa wannan ya kawo 200,000. To amma in ka rinjayar da magana guda ɗaya, shikenan wannan shi zai rantse. Yanzu ko a ganin ku wanne ne tafi rinjaye? Na mai ɗari, ko ba haka ba ne?
Tunda bai ce ai inda in ya ce wane yana bi na 100,000, ya ban bashin 100,000. To in 200,000 ne zai, in can inda ya sake faɗan ɗarin nan zai ce wane da ya taɓa ban bashi, ya ban bashin 100,000, yanzu ma ya ƙara mini 100,000. Zai ce wane yana bi na 200,000, ko ya ce wane ya ƙara min bashin 100,000, ko ya ce 200, ko ya ce ya ƙara masa. A al'ada haka ne. To saboda haka sai mu rinjayar da cewa 100,000 ne, saboda al'ada za ta ƙarfafa wannan. Sannan kuma ga ƙa'ida fiqhiyya, al'aslu fil umuri al'arida al'adam, asalin abun da bijirowa yake ya zama babu shi sai in ya tabbata. To ɗarin nan yanzu da asali ba abin sa ko kobo, sai dai tabbatar da ɗari, yanzu ɗari ta tabbata. To ɗaya ɗarin kuma akwai shakka a kanta, sai asali ya zama babu ita kawai, tunda ita bai tabbatar da ita ba. Don ikirari ne duka, ba shaidu ne aka samu ina bin sa 100,000 ba, shine da kansa ya je ya faɗa a wani wuri. Kaga shi ya ba da shaidan kansa kenan, wane yana bi na 100,000, akwai Zaidu da Amru da Bakaru a wajen. Sai sake tafiya wani wuri ya ce wane yana bi na 100,000, can kuma akwai Khalid da Ibrahim da Musa. Kaga shikenan 100,000 ne, in ya ce ɗarin ne ɗarin ne, in ya ce 200 ne 200 ne. To amma ya haɗa da rantsuwa saboda akwai tuhuma, akwai ɗan shakkan cewa ko bashin ya maimaito ne. Kaga in ya rantsa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa 100,000 ne, shikenan mun fita daga shakka. Na fata mun fahimta. Yace malam yakun zaka bi rasmaini thabat famadda'ahu mushhidun la yultafat. Malam yakun zaka, matikar ikirarin nan bai kasance sabat ya tabbata bi rasmaini da takaddu guda biyu ba, shine ma'anar rubutu guda biyu. Wato matikar ba an samu wasiƙa biyu nan inda ya rubuta kaza ga watan kaza Zaidu yana bi na 100,000, ya sake zuwa nan kuma kaza ga watan kaza Zaidu yana bi na 100,000, kaga an samu takaddu guda biyu. To idan takaddu guda biyu ne, famadda'ahu mushhidun, abunda mai ikirarin nan mai bawa mai ba da kafa shaida a kansa yayi da'awansa na cewa wane yana bin sa 100,000 ne kawai ba 200 ba, la yultafat, ba waiwayawa zuwa gare shi. Ma'ana ka yi takarda daban-daban guda biyu, kuma ka shaida biyu, ka zo nan ka ce wane yana bina 100,000 ga takarda, wane yana 100,000 ga wata takarda, sai kuma ka zo ka ce ai 100,000 ne kawai ba 200,000 ba ne. To ba za a waiwaice ka ba ma kwata-kwata, ba za a kalle ka ba, tunda ai takardu guda biyun nan suna ƙarfafa cewa mu'amalan guda biyu ne, bashin guda biyu ne. Amma da takarda ƙwaya ɗaya ne, kaga za ta ƙarfafa me? Za ta ƙarfafa cewa bashin guda ɗaya ne. Saboda haka in takarda biyu ne kawai, bashin guda biyu ne. Sai ce wa man aqarra masalan bi tis'a wa sahha an dafa min has sab'a thumma ata min ba'di za bi bayyina bi qabdi dinarayn minhu mu'lama. Wa man aqarra, wanda ya ikirari masalan misali bi tis'a da dinari 9, ya ce wane yana bi na dinari 9, shi da kansa ya faɗa. Wa sahha, sai ya inganta kuma an dafa cewa ya ba da asab a bakwai min ha daga dinari 9 nan. Wato ga shaidu nan lalle ya biya dinari 7, saura dinari nawa? Biyu kenan a cikin 9. Summa ata min ba'di za, sannan sai ya zo bayan nan bi bayyinatin da shaidu bi qabdi dinaraini minhu, da karɓan dinari guda biyu da gare shi mu'lana abun bayyanawa. Can ya tabbata ya biya 7, nan kuma ya zo da shaidu guda biyu cewa ya biya 2, nawa kenan an haɗa? Ya zama 9. Kenan ya biya bashi duka ko? To wai sai maganan ta ƙare a nan. Sai aka ce wa bai umman haba min al mardudi. Ai ko kanku kuna jiran amsa ko? Kaga dole akwai abun da ba akwai baitin da ya faɗi a nan. Wanda ake bin dinari 9 sai ya tabbata ya biya 7 tare da shaidu, ya zo ya sake kawo shaidun ya biya dinari 2, ya zama nawa? To sai mai biyo baya? Babu. Anamu wannan nuskan babu. Sai aka ci gaba da wani bayanin wa manan wa bai'u man haba min al-mardud, wani bayani ne sabo. Kaga dole akwai bayani da babu shi. To wani baiti ne ƙwaya ɗaya wanda a nan ba a sa shi ba, shine fal qawlu qawluhu inil khasmu da'a dukhul dinarayn fi man dafa'a. Eh, akwai shi a sauran nusak din, ina ji a nan za a samu mai shi ko? Yawwa, sama na mu babu. Saboda haka dole ka rubuta wannan baiti, in ba haka ba bayani bai zai fito ba. Fal qawlu, magana, qawluhu, maganan waye? Maganan wanda ake bin bashi, almadinu kenan. Ya biya dinari 7 ga shaidu, ya biya dinari 2 ga shaidu, in ka hada nawa? Dinari 9. Amma wancan sai ya zo ya ce a sam shi ba cika masa dinarin sa ba.
To shine ma'anan fal qawlu, magana qawluhu, maganar wanda ake bin bashi ne, inil khasmu, idan abokin faɗansa, abokin shari'arsa shine mai bin bashi, idda'a, yayi da'awan dukhula dinarai ne, shigan dinari guda biyu, fi man dafa'a, cikin abun da ya bayar. Wai da ya zo aka kawo shaidun an ba da dinari biyun nan, sai ce to ai wa'annan shaidun suna shaidan dinari biyu ne cikin dinari bakwai ɗin can da aka bayar. A ba malam, wai dinari biyun da suka ba da shaida cikin dinari bakwai ɗin can ne da aka bayar, yanzu akwai ragowar dinari biyu. A'a, ga shaidu na dinari bakwai, ga wasu shaidu na dinari biyu, in ka haɗa nawa? Tara. To ya za ka ce wai shaidan dinari biyun nan cikin dinari bakwai ɗin can ne? Ta ya za a ware dinari biyu cikin bakwai a ce shaidunsu daban, dinari biyar daban? To ba za a taɓa yadda da wannan. To da haka sai a ce magana na wanda yake bin bashi ne, ya gama biyan bashi, ba za a sake neman kuma wani bashi a wajensa ba. Na fata mun fahimta. Wa bai'u man haba min al-mardudi in thabata at-tawlid bi shuhudi imma bil iqrari aw al ishhadi lahum bihi fi waqti al-inqad. Wa bai'u, cinikin man haba, wanda ya muhaba, wato wanda ya kyauta kyauta, shine muhaba. Ka sayarwa mutum abu da farashin da bai kai rabinsa ba ma, shine ake cewa bai'ul muhaba. Kawai yana son ka mallaki abun ne. Mota na ta miliyan 2, sai in ce kawo 200,000, kawo 200,000 ka ɗauki. Dole wannan za a ce ciniki ne? Kawai dai ka da buƙatan 200,000, ka bashi kyautar mota, shi kuma ya baka 200,000. Kaga a sura ciniki ne, a hakika kuma kyauta ne kawai. To shine bai'ul muhaba. Shi ba iskali ba ne, amma in baka da lafiya zai zama matsala, don kaman kai kyauta ne baka da lafiya, rashin lafiyan da zaka mutu. Amma in haka ne kawai ka yi shi, ba wani matsala. Gidana miliyan 10, ka miliyan 1 kawai ka shiga gidan, dan yi wata buƙata da miliyan 1, shikenan. Kaga kaman kyauta ka bashi, amma a zahiri kuma ciniki ne, har a rubuta takardu a yi komai. To amma matsalan ga wanda bai da lafiya, ka kusan mutuwa, abun miliyan 10 ka karɓi miliyan 1, wannan kan kayi wa magadanka mugunta ne, miliyan 9. Shine cewa bai'u, cinikin manhaba, wanda ya muhaba, ya sai da abu abin da kwata-kwata babu alaman ma kimansa ne wannan abun, minal mardudi, yana daga cikin abun mayarwa, yana daga cikin abun me ba za a yadda da wannan cinikin ba, matuƙar yana cikin rashin lafiyan da ake tsammani zai rasu. Amma in sabata tauliju bi shuhudi, in sabata tauliju, idan tauliji wato shigarwa ya tabbata bi shuhudi da shaidu. Tauliji shine in dama ya tabbata kawai yana son ya bashi gidan ne, ya dan karɓi wani abu ne, ko dai shi ya faɗa, na dai karɓa kawai na bashi ne, amma ba wai ciniki ba ne, ya je yana ta faɗa, ko shaidu sun tabbatar da cewa haka yayi, to za a mai da wannan cinikin, domin an shiga haƙƙin magada. An samu tauliji, shine kawai son dama yake bashi gidan, shi yasa ya masa wannan muhabati. Kun fahimta? Imma bil iqrari, imma da iqrari, shi da kansa da ya koma gefe ya ce kai na karɓi miliyan 1 nan dai don dai kar a ce kyauta na bashi kawai, amma gidana miliyan 10 ne. To kaga ya tabbata, sai a ce to a mai da miliyan 1 a karɓo gida, bari a jira ka rasu a raba magada. Idan kana son kai magada mugunta ne, sai a yaka. Ko kuma bil ishadi, da shaidu, shaidu suka tabbatar a wurin ma ya tabbata cewa hakan din ne, a hakan haka aka kulla cinikin, don kawai dai yana son ka da gida, kawo kaza, ko a wurin shaidu sun tabbata, ko daga baya je ya faɗa, to a nan sai a ce kawai an warware wannan cinikin. Lahum bihi, wato shaidu ko awil ishadu, ko kafa shaida, lahum a gare su, bihi da wannan muhabatin, wannan ciniki na kyauta kyautan, a lokacin kulla wato ainihin ciniki. In ya tabbata akwai tauliji, shine dama kyauta ake son a maka amma aka fake da ciniki, to za a warware ciniki. Kenan idan ba mutum ne bai da lafiya, za a masa tiyata miliyan 1 sama da ƙasa an rasa ta, ana cikin lalura kar ya mutu, amma ga gidansa na kimansa miliyan 10, an rasa wanda zai sayi gidan nan miliyan 10, sai wani ya ce shi miliyan 1 bai zai ƙara ba, sai aka ce an sayar maka, ya ce ya sayar masa. To wannan cinikin ba za a mai da shi ba, domin babu maganan kyauta, lalura ne ta sa shi ya sayar, ko mutumin ba ma ba wani mutumin sa ba ne ko wani abu, kaga babu taulidi a ciki, lalura ne ta sa. To in babu wannan lalura ne ta sa ya sayar, an rasa mai siya sai a bisa wannan farashin saboda wani matsala, ko kuma garin ma ana kawo masa hari, akwai Boko Haram a cikin garin ko makamancin wannan, kaga wannan zaka sayar kawai ka je ka dan yi samu yan bukokin ka dan Gina wani wuri kai gudun hijira. To in ya tabbata irin wannan lalura ne, ba za a ce a warware cinikin ba, ko da bai da lafiya ne. Amma in ya tabbata cewa kawai ya bashi kyauta ne ya fake da ciniki ya dan karɓi dan wani abu, to za a warware cinikin saboda haƙƙin magada, haƙƙin magada kar ya shiga haƙƙinsu. Sai ce wa ma thubuti mai ba'i'il min huda yafu fi daf'i saman. To idan aka shi ba jari ya shi kawai ya dan karɓi wani abu, amma dai cinikin ya tabbata kiman abu bai kai rabin rabin amma karkar mai limamin shita wanda ya siya da gare shi, dama akwai tsananin soyayya tsakanin su, abokan zai iya bashi kyautan ma. Amma dai bai faɗa ba, ba wani shaidu akan haka, sai ya sayar masa da abun da bai kai rabin rabin kuɗin ba. To a nan ya alifu zai rantse fi daf'i saman wajen karɓan kuɗi, wato zai rantse da Allah cewa shi ya sayar masa ne kawai, sannan kuma ya bashi kuɗi, ba wai ya sayar ne don ya bashi kyauta ba, ba yayi ne don ya bashi kyauta ba, shi ya sayar masa ne haka kawai don buƙata, kuma ya rantse cewa an bashi wannan kuɗin. Shikenan sai a yi. In ya ki rantsuwa kenan za a warware cinikin, domin me? Domin dama akwai ɗan soyayya a tsakaninsu, duk da bata bayyana cewa ya ce kyauta ne ya niyan bashi amma ya fake da wannan cinikin kuma babu shaidu a kai ba. To wannan karkatan dai yana nuna alama, rantsuwan da ya kuma yana tabbatar da in ya rantse yana kore wannan alama din, in kuma bai rantse ba to yana tabbatar da cewa lalle ya masa wannan ciniki ne na kyauta kyauta, na sai a warware shi saboda wato ainihin haƙƙin magada. Wannan shine ƙarshen babin. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaihi wa barakatuh.